أختاه هام السمت في مغناك، وتسامت الأخلاق في مرآك، ولبست بالإيمان من حلال التقى تاجا يضيء لك دروب علاك. أنت النسيم يروح في أفيائنا، قد عطر القرآن نهج هداك.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد غيرك فيها شيئا. Shirin namu na yau zai magana, ‘yar uwa mumina, akan me ya wajaba gare mu akan sanin sunayen Allah subhanahu ta'ala da sifofin shi. Bayan mun san cewa Allah subhanahu ta'ala shi kaɗai ya cancanta a bautawa, duk wani nau'i na ibada ba a juyarwa zuwa ga wani Allah subhanahu wata'ala. Wannan zai iya fitar da mutum daga musulunci, kamar yadda muka ambata cewa shirka ne ka ɗauki wani abu daga cikin bautar Allah subhanahu wata'ala ka ɗora wa wani komai matsayin shi kuwa, ko mala'ika ne, ko annabi, ko kuma wani waliyi ne, ko wani salihin bawa ne, ka ɗora mashi wani abu da Allah subhanahu wata'ala kawai ya cancance a yi wa kai mashi, wato mutum yana fita da musulunci daga wannan domin ya zama shirka. Allah subhanahu ta'ala bayan mun bauta mashi, wato bautawa da ta cancanci da shi, tare da so da ƙauna da kwaɗayin lada da tsoron azabar shi, muna masu bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen bauta mashi da kaɗai ta wannan ibadan gare shi shi kaɗai, ya wajaba gare mu san cewa Allah subhanahu ta'ala yana da sunaye kyawawa da sifofi maɗaukaka wanda ba wanda yake da irin su sai Allah subhanahu ta'ala. Allah ya faɗa cewa walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'i sayajzuna bima kanu ya'malun. Allah subhanahu ta'ala yana da sunaye kyawawa, ku kira shi da su. Idan za ku ambaci Allah subhanahu ta'ala sai ku kira shi da waɗannan sunayen masu kyawu, kuma waɗanda suke kutsawa a cikin sunayen suna canza mashi sunaye ko suna canza ma'anonin suna aya Allah subhanahu ta'ala, to ku bar su, Allah subhanahu ta'ala zai saka musu da abin da suke aikatawa. Haka Allah subhanahu ta'ala ya faɗa a ƙarshen suratul Isra, qul ud'u Allah aw ud'u Rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna. Ku kira Allah subhanahu ta'ala, ku ce Allah subhanahu ta'ala, ko kuma kira Ar-Rahman, kowane ku kira ɗaya ne, domin Allah subhanahu ta'ala yana da sunaye kyawawa. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa mana cewa inna lillahi 99 isman man ahsaha dakhala aljanna. Allah subhanahu ta'ala yana da sunaye 99 waɗanda ya keɓance su baiwa ga duk wanda ya haddace ya kiyaye waɗannan sunayen, ya yi aiki da abin da sunayen nan suke nufi, zai shiga aljanna. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, yana mun cewa sunayen Allah subhanahu ta'ala suna da yawa, ba su da iyaka, amma waɗanda Allah subhanahu ta'ala ya sanar da mu su ne waɗanda suke cikin Alƙur'ani da kuma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Baya halatta mu ƙago wani suna mu ɗora wa Allah subhanahu ta'ala idan ba shi ya faɗa wa kanshi a cikin Qur'ani ba ko kuma cikin sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana. Wannan ba shi ke nuna cewa Allah subhanahu ta'ala iyakar sunayen shi kenan ba, takan yana da wasu amma bai sanar da mu ba, sai waɗanda ya sanar da mu. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin addu'a, Allahumma inna as'aluka bi kulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw 'allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak. Ya Allah, ina roƙonka da duk sunaye naka kyawawa waɗanda ka saukar a cikin littafinka ko kuma ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzanka, ko kuma ka sanar da wanda daga cikin bayinka na gari, Ko kuma ka keɓantu da su a cikin ilimin gaibi, ba wanda ya san su sai kai. Cikin addu'a da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake kenan. Ba dole ka ba ne cewa sai ka san duka sunayen Allah subhanahu ta'ala, ko kuma sai ka kago wani suna da za ka faɗa wa Allah subhanahu ta'ala wanda bai faɗa ba. Me naka? Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa muna cewa abin da Qur'ani ya zo da shi shine abin da aka aiko zuwa gare mu. Don haka mu yi amfani da sunaye waɗanda suke cikin Qur'ani. Allah subhanahu ta'ala zai karɓa muna, zai ji kiran mu, mu kira shi daga waɗannan sunayen, mu bauta mashi da waɗannan sunayen. Don haka imani da Allah da subhanahu ta'ala da cikin sunayen shi da siffofin shi yana neman mu wajen abubuwa kamar haka. Farko, mu yi imani da dukkan suna ko wata sifa da Allah subhanahu ta'ala ya ambata a cikin Qur'ani ko kuma ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin sunna ingantacciya cewa yana da wannan sunan ko yana da wannan sifa. Dole mu yi imani da ita ko mu bauta wa Allah subhanahu ta'ala da ita. Allah subhanahu ta'ala ya faɗa mana shine Allah, shine Aziz, shine Hakim, shine Alim, shine Rahim, shine Ghafur, shine Tawwab. Duk sunayen Allah subhanahu ta'ala ne, mai jin kai, mai rahama, mai arzutawa, mai halitta, mai iko, mai kudura, wanda shi ke wato shimfiɗa arziki, shi ke kwashe arziki, shi ke ba da taimako. Duk wannan sunaye ne da Allah subhanahu ta'ala ya faɗa mana da siffofin shi. Haka a cikin siffofin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa mana. Daga cikin siffofin shi kuma waɗanda yake da su, ya faɗa mana cewa yana da ido, yana da fuska, yana da hannu. Allah subhanahu ta'ala ya faɗa mana, manzon Allah sallallahu ya faɗa mana, sun tabbata a cikin hadisai ingantattu da ayoyi. Baya halatta gare mu mu juyar da wa'annan ma'ana ɗin mu ba ta wata ma'ana wadda ba ita Allah subhanahu ta'ala yake ambata ba. Allah subhanahu ta'ala ya faɗa mana yana da hannu, yake cewa Iblis, ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya, me ya hana ka kai sujada ga abin da na halitta da hannuna? Don haka Allah subhanahu ta'ala ya faɗa mana cewa yana da hannaye. Don haka za mu imani da su, amma imani wato ba tare da mun ce ga yanda suke ba, domin ba mu san yanda suke ba, ba mu ga Allah subhanahu ta'ala ba da idon mu, balle mu ga yanda wa'annan sifofin nashi suke, ya hannun shi yake, ba mu sani ba. Amma ya faɗa mana yana da shi. Wajibi ne mu yi imani da abin da Allah subhanahu ta'ala ya ce muna da shi. Ba za mu ce a'a baka da shi ya Allah, bayan shi ya ce yana da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana da shi. Don haka baya halatta mu ki imani, dole mu yi imani da su. A lokaci ɗaya za mu yi imani da su ba tare da mun ce ga yanda suke ba, domin ba wanda ya isa ya ce yanda suke. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ke faɗa muna komai akan Allah subhanahu ta'ala, shi yafi kowa sani, ba wato yafi kowane bawa sani yanda ubangijin shi yake, amma kuma bai faɗa muna yanda wa'annan sifofin suke. Don haka baya halatta mu ce ga yanda suke. Sannan baya halatta wato mu kamanta su da namu, mu ce ai hannun Allah irin namu ne ko irin na kaza, domin akwai bambanci. Yanzu idan ka kwatanta da mutum yana da hannu, rago yana da hannu, shanuwa tana da hannu, tururuwa tana da hannu, sauro yana da hannu, kyankyaso yana da hannu, duk wasu halitta tana da hannu. Ta yi daidai da hannayen mutum? Ba su yi daidai ba. Kowane amma sunan shi hannu, amma daban. Yanda bambancin ɗan adam yake da kiyashi, bayan da za a yi a ce hannun kiyashi daidai ke da mutum, to ina ga Allah subhanahu ta'ala ka ce hannunka yana daidai da nashi? Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Allah ya tsarkaka daga wannan. Amma zaka ce Allah subhanahu ta'ala yana da hannu wanda ya dace da shi, ban san yanda yake ba, domin shi ya faɗa yana da, da bai da ba zai faɗa yana da ba. Haka yana da ido, yana da fuska, haka Allah subhanahu ta'ala ya faɗa mana wannan. Duk wa'annan wajibi ne mu imani da su a yanda suke, ba tare da mun kutsa kanmu ba. Shi yasa Allah subhanahu ya ce wadharul ladhina yulhiduna fi asma'i, ka bar waɗanda suke kutsawa a cikin sunayen Allah subhanahu ta'ala, ba tare da mun kutsa mun ce ga yanda kaza yake ko ga yanda kaza yake ba. Ba mu sani ba, ba mu san yanda suke ba mu, amma mun san ma'anansu, ko ma'anansu wadiha ce, hannu hannu, yad yad, kowa ya san ma'anan shi. Amma ya na Allah subhanahu ta'ala yake ba za mu sani ba. Don haka ba za mu shabbaha shi ba, ba za mu matsala shi mu ce irin nan ba ne. Allah subhanahu ta'ala yake cewa laisa kamithlihi shay, ba wani abu da yake kama da Allah subhanahu ta'ala. Don haka kada ma ka kawo a zuciyanka cewa irin naka ne, balle ka ce a to Allah bai da hannu, domin ka kwatanta shi da naka sannan ka kore. La, ka yi kuskure dan uwa. Kasancewa bai yi kama da naka ba, bai da alaka da naka. Yanda ka san Allah subhanahu ta'ala akwai shi, yana da zati, kuma kai ma mutum ne kana da akwai ka, to amma kai kama da Allah subhanahu ta'ala?
Bai taɓa halitta haka hannun shi, haka idan shi, haka duk abin da ya faɗa na sifofin shi. Rahama ta Allah subhanahu ta'ala tana daidai da rahaman mu. Allah subhanahu ta'ala ya halicci rahama kashi 100, ya halicci rahama ya kasa ta kashi 100, kashi 99 tana wajen shi, ɗaya ce ya saukar a duniya. Duk rahaman da dinƙai da tausayi da muke da mu da dabbobi da aljannu da dabba da ɗanta da mahaifiya da ɗanta da waye, duka a cikin kashi ɗaya ne. Kashi 99 yana wajen Allah subhanahu ta'ala. Ka kwatanta rahamanka da ta Allah? Ilimin Allah subhanahu ta'ala wanda ba a taɓa wani abu da bi Allah subhanahu ta'ala bai san shi ba, kuma ba zai taɓa zuwa nan gaba a ce bai san wani abu ba, yana daidai da namu. Arzikin Allah subhanahu ta'ala wanda muka ambata a darasin da ya gabata cewa da duka duniya za mu haɗu mu roƙi Allah subhanahu ta'ala, ba abin da zai rage cikin arzikin Allah, zai daidai da arzikinka. Don haka ba wani abu na ɗan adam da ya daidai da Allah subhanahu ta'ala, laisa ka mithlihi shay, ba abin da ya kama da Allah. Amma ya ce wa huwa sami'u al-alim. Allah subhanahu ta'ala mai sani ne, wa sami'u al-basir, mai sani, mai ji ne, sannan kuma mai gani ne. Ya tabbatar wa kanshi sifa ta ji da sifa ta gani, amma kuma ba ta yi daidai, ba ta yi kama ko da daidai da ƙwarar zaira da ta halittun shi ba subhanahu wa ta'ala. Don haka dole mu yi imani da wannan ba tare da mun ce yaya suke ba, ba tare da mun kautar da ma'ananta mun ce a'a abin da take nufi kaza ba, ba akan haƙiƙanin ma'ananta ta larabci ba, haka ba tare da mun kore ba. Don wasu su ce ka idan muka ce Allah subhanahu ta'ala yana da rahama, kenan bawa yana da rahama. Ai rahama sifa ce ta tausayi da rauni, ya za a ce Allah a'a, kada ka yadda kai haka dan uwa, yar uwa mumina, kada ki yi haka, domin wannan shishigi ne. Allah ya ce muna yana da rahama, mu ce yana da rahama irin wanda ta dace da shi, yana da jin kai, yana da jin kai, yana da ilimi, yana da ilimi, yana ji, yana ji, yana gani, yana gani, yana magana, yana magana. Amma yaya take maganan tashi ba mu sani ba, ba za mu kayyafa ba. Shi yasa manzo Allah, wani bawan Allah ya zo wajen Imam Malik ya tambaye shi cewa alistiwa, Allah subhanahu ya ce ar-rahmanu ala al-arshi istawa, Allah ya daidaito akan sama, kaifa istawa, ya daidaito? Sai Imam Malik ya ce mishi kaga alistiwa'u ma'lum, kalma ta istiwa'i daidaituwa idan aka faɗe ta a larabci sananniya ce, ba wanda bai san daidaito. Aka ce wani ya daidaito akan al'arshi, akan gado na mulkin shi, ba wanda bai san ma'anan shi ba idan aka faɗa a harshe na larabci ko na Hausa, kowa ya san ma'ana. Amma wal kaif majhul, yaya Allah subhanahu ta'ala ya daidaitu ba mu sani ba, bayan da za a yi mu sani domin ba a faɗa mana ba. Wasu alu anhu bid'a, tambayan cewa yaya Allah ya daidaitu bid'a ne, domin magabata sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka karanta musu Qur'ani nan, aka karanta musu Ar-Rahmanu al-Arshi ta waje bakwai a cikin Qur'ani, ba su taɓa tambayan cewa yaya daidaitu ba, domin a fahimtar su da fitran su sun san cewa daidaito wanda ya dace da Allah subhanahu ta'ala, ba wanda ya isa ya ce ya ga yanda Allah subhanahu ta'ala ya daidaitu, domin bai je ya gani ba. Wasu alu anhu bid'a, don haka tambayan wannan bid'a ne, kago abu ne addini wanda sahabbai ba su yi shi ba. Wannan shine abin da ya wajaba gare mu a dunkule a sunayen Allah subhanahu ta'ala, sunaye da sifofin shi waɗanda suka tabbata a cikin Qur'ani ko a cikin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacciya. Dole mu tabbatar wa Allah subhanahu ta'ala da waɗannan ba tare da mun kawar da su daga ma'anansu ba, ko mun kore su, ko mun juyar da su, ko kuma mun ce ga yanda suke, domin Allah subhanahu ta'ala shi ke da sani kuma shi ya faɗa mana haka, mu tafiyar da su yadda ya ce haka. Wannan shine tafarkin magabata sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mutane nagartattun bayi da suka zo bayan su. Bayan wannan saƙon za mu ci gaba.
أختاه هام السمت في مغناك، وتسامت الأخلاق في مرآك.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.
أختاه هام السمت في مغناك، وتسامت الأخلاق في مرآك.
Na'am, mun faɗa cewa wato Allah subhanahu ta'ala sunayen shi da siffofin shi kyawawa, ya kamata a ce mun tafi akan tafarkin magabata a kansu. Yaya za a yi mu bauta wa Allah subhanahu ta'ala da wa'annan sunayen? Da Allah subhanahu ta'ala ya manzo Allah subhanahu ya ce man ahsaha dakhala aljanna, wanda ya kididdige wa'annan sunayen, shin sanin su Allahu Rahmanu Rahimu Al-Malikul Quddus da tsara su shine abin da ake nufi da cewa wato haddace su ko aiki da su? Malamai sun ta magana akan wannan, wasu ka ce haddace su, ka riƙe sunayen su ka dinga karanta su. Amma ingantacciyar fassara a cikin man ahsaha ƙididdige su da kiyaye su, bautawa Allah subhanahu ta'ala da su. Ma'ana idan ka ce Ar-Razzaq, Allah subhanahu ta'ala mai arzitawa ne, kasancewa shi ke arzitawa, ba wani wanda ya isa arzita ka sai shi. Don haka gare shi zaka nema arziki, yana da wannan sifan, kuma gare shi zaka nemi wannan arzitawa. Bai halatta ka je wajen wani ka nemi arziki saɓanin Allah subhanahu ta'ala. Idan ai ya ce Allah subhanahu ta'ala ya ce ghafur, mai gafara ne, ka dinga kwaɗayin cewa ya gafarta maka zunuban, kana istighfari, kana komawa zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, domin ghafur ne. Allah ya ce maka ni ghafur ne, me yasa ba za ka je ka nemi wannan gafaran ba? Walillahi al-mathalu ala. Idan ɗaya daga cikin masu sarauta ta duniya ke cewa ni mai kyauta ne, ina son in ba da kyauta, me ya kamata ka yi? Ka je wajen shi domin ka anshi kyautan nan. To Allah subhanahu ya ce mana shi ghafur ne, mai gafara ne, shi Razzaq ne, shi mai arzikawa ne. Allah subhanahu ta'ala ya faɗa mana cewa shi ne tawwab, mai karɓar tuba. Kenan yana so a zo wajen shi a tuba, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana, Allah ta'ala yana shimfiɗa hannun shi wato da dare domin mai wanda ya zunubai da rana ya koma zuwa ga Allah ta'ala. Haka zai shimfiɗa hannun shi da rana domin wanda ya zunubi da daddare ya tuba zuwa gare shi. Kenan yana so a tuba zuwa gare shi. Allah ta'ala yana farin ciki idan bawan shi zai tuba zuwa gare shi. To don haka kenan wa'annan sunayen bautan Allah da su ka san ma'anansu. Allah ta'ala ya faɗa mana cewa shi Hakim ne, mai hikima. Don haka duk wani abu da ya same mu, duk wani abu da Allah ta'ala ya yi na halitta, ko kuma ya same mu a jikinmu ko a rayuwarmu ko a wato wani da muka gani da halitta Allah ta'ala, mu san cewa ya yi haka ne domin hikima, shi kaɗai ya san hikiman da ya haka. Ya talauta mu, ya arzikta mu, ya ba mu kyakkyawan sura, ya wato ya muna sura wadda ba ita muke ganin cewa kyakkyawa ba ce. Allah subhanahu ta'ala ya haka domin hikima. Ya yi ki baƙa, ya yi ki fara, ya yi ki ja, ya yi ka kaza. Duka abin da Allah subhanahu ta'ala ya yi da hikima ya yi shi, kuma shi ya san hikiman da haka. Da ba haka aka yi ba, da sabanin haka aka yi, kila wani abu zai faru wanda shi Allah subhanahu ta'ala shi sani. Don haka sai tunda Hakim ne shi ya sani, musallama wa shiga duk abin da ya zartar. Haka hukunce hukuncin da ya saukar a bayan ƙasa, ya ce a jefe wanda ya zina, a cire hannun wanda ya yi wato sata, duka saboda hikima ya yi wannan, kuma shi ya san hikiman da ya faɗa ya yi haka. Don haka wannan shine ma'ana asma'ullahi husna, sunayen Allah kyawawa. Kowane daga cikin su muka ɗauka cewa shine al-malik, shine mai mulki, al-muhaimin, wanda ya mamaye komai, shi ke kewaye da komai, ba wani abu da ke fita daga cikin mulkin shi ko ilimin shi ko masarautar shi. Shine alqadir, mai kudura akan komai, duk abin da kaga an yi da kuduran shi ya kaddarta shi, ba wani abu da zai sauka a bayan ƙasa face da kaddara Allah subhanahu ta'ala, kamar yadda za mu yi bayani a cikin imani da kaddara. To duka wa'annan abubuwan Allah subhanahu ta'ala abin da yake so gare mu shine mu san su, sannan mu yi su aikace a rayuwar mu ta yau da kullum. Ba kawai mu sani mun san Allah shine Ar-Rahmanu Rahimul Malikul Quddus Salamul Mu'min shikenan ba, la, mu bauta wa Allah subhanahu ta'ala da wa'annan sunayen. Idan ka ga Allah subhanahu ta'ala ya wani halitta kyakkyawa, ka san shine musawwir, shine wanda ke kaga halitta, shine bari. Idan yayi wata halitta mummuna, ka san shine ya halicce ta. Kai da ke da Allah subhanahu ta'ala ya wa halitta mummuna kyakkyawa, ba ya fi son ki ba ne sama da wanda ya wa halitta wadda take bata kai wannan kyawu ba. Dukkan ku Allah subhanahu ta'ala yana son ku, dukkan ku halittan Allah subhanahu ta'ala ne, kowane ya yi mashi da hikima. Ba ka ganin fatan mu, fata wadda take Ƙila mai baƙi, mai juriyar wahala, ƙila idan yanayin da muke da garuruwan da muke da yanayin zafi da Allah subhanahu ta'ala ya a sassan mu, idan da Allah subhanahu ta'ala ya yi fatan mu irin wanda yake ya tashi a Rasha cikin kankara, ba za mu iya rayuwa a wannan wurin ba. Haka shi ma idan an kawo shi ba zai iya rayuwa a wannan wurin ba, sai da gyare-gyare da haɗe-haɗe da waye. Amma Allah subhanahu ta'ala ya sani. Ka duba dabbobi ma, Allah subhanahu ta'ala ya yi su na wannan garuruwan daban da na wannan garuruwan saboda hikiman shi. Ka je wani gari ka ga dabbobin su gajejjeru saboda yawan itatuwa ƙanana da suke tare da su. Idan an yi musu dogayen dabbobi, ba inda dabbobin na za su tafi tsakanin itatuwa. Wani kuma yi musu dogayen dabbobi saboda sahara suke da su, kamar raƙumi ba zai rayu a sai sahara ba. Saboda me? Sahara ba wani itatuwa, zai yi yawon shi tafi a inda ya ga dama, ba abin da zai riƙe shi. Amma da an yi shiga garuruwan da duk itatuwa ne, sarƙaƙi ne, ka je Rasha ne ka ga raƙumi, ba za ka ga raƙumi ba. Saboda me? Saboda itatuwa ne da sarƙaƙi da waye da sauransu, ina zai wuce, ta ina zai bi? Da haka Allah subhanahu ta'ala ya yi kowace halitta, alkhaliqu, ya halicci wannan abubuwan, sannan kuma ya ƙaga halittansu, ya tsara su yanda shi ya ga ya dace da hikiman da ya ga ya dace da inda ya ga ya dace ya aza su. Ba mu zaɓe mu ba ne, zaɓi ne na Allah subhanahu ta'ala. Duk inda kake tunanin ƙwaƙwalwanka da hikimanka, Allah subhanahu ta'ala ya wuce wannan, ya wuce wurin. Da haka sai ka sallama, ka miƙa wuya ga Allah subhanahu ta'ala. Don haka wannan shine abin da ya wajaba gare mu ga sunayen Allah subhanahu ta'ala da siffofin shi waɗanda ya kamata mu sani, mu yi imani da su akan yadda suke ba tare da mun juyar da ma'anansu ba, sannan mu bauta wa Allah subhanahu ta'ala da su. Ko da yaushe mu dinga ambaton waɗannan sunayen, muna bauta mashi, muna jin ma'anansu, mu nemi sanin ma'anan waɗannan sunayen. Ba kawai ka san su ba ka dinga ɗaukan carbi kana jan su, kana jan sunayen nan. Lala, ka san me ma'anar latif, mai tausayi ka bayan shi. Ka ɗaga hannu lokacin da kake cikin rashin lafiya ka ce ya latif, kai ne mai tausayi ga bayanka ya Allah, kai ne mai tausasawa. Allah, ina cikin wani yanayi, Allah ka tausasa mu. Shi yasa me annabi Ayyub ya ce? Anni massani yadurru wa anta arhamur rahimin. Ya Allah, cuta ta same ni, ina cikin cuta, kai ne kafi kowa jin kai da rahama, ka jin kaina, ka bani lafiya. Fa'idan kasancewa ar-rahman, mai jin kai mai tausayi, al-latif, mai tausasawa, mai jin kai ba. Ba kawai ka ɗauki carbi ka dinga ya latifu so dubu ba, ka je ka ci kuɗin jama'a ko kuma ka yi wata ta'asa ka dinga a ce ka dinga ya latifu dubu domin Allah zai rufa maka asiri ne ya tausaya maka abun ɓanna. Ai ba haka abin da ke nufi da latif ba. Abin da ke latif mai tausayawa ga bayan shi, duk wanda ya shiga tsanani zai sauƙaƙe mashi. To don haka lokacin da kai shiga ce ya latiful tubbi ya rahmanu rahamni. Shi yasa malamai suke cewa yana daga cikin kuskure da bid'a mutum ya dinga su kiran sunan Allah tsura, kawai ka dinga cewa ar-rahman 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 kawai. La, ya Rahman irhamni, ka ambaci bukatanka sai ka faɗi wani suna. Shi yasa man sallam da Aisha ta tambaye shi me addu'a da za ta yi a Lailatul Qadr, me ya ce mata? Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allah kai afu ne, sunanka afu, kana son afuwa, rangwame da yafiya, fa'fu anni, ka yafe mun. Haka annabi Ayyub, anni massani ad-dur wa anta arhamur rahimin. Haka ake faɗa. Amma idan ka dinga faɗin sunan Allah subhanahu ta'ala tsura, kaman ka dinga kiran sunan wane ne, wane wane wane, kana kiran sunan shi kawai ba tare da ka ce komai ba. Ina jin ka me? A'a, wane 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 wane, ka kira shi so dubu, ya kalle ka, ina jin ka me? Ka faɗi me kake buƙata. Allah subhanahu ta'ala tabbas ya sani. Amma sunna ta annabawa da kuma waɗanda suka gabace mu haka suke yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce mata ki dinga cewa ya afu ya afu ba, cewa Allah ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Haka annabi Ayyub kamar yadda muka gabatar, anni masana dogo wa anta arhamur rahimin, ya gabatar da bukatan shi, sannan ya faɗi me cewa sunan Allah subhanahu ta'ala wanda ya dace da wannan buƙata. Idan wani ya cuce ka, kana son Allah subhanahu ta'ala ya ɗauki fansa akan maƙiyanka, Allahumma innaka ta'rifu hali, Allahumma inni maghlubun fantasir. Almuntasir mene? Wato me kwato yanci, me taimako, ya dora wato mai rauni akan wanda ya cuce shi, shine Allah subhanahu ta'ala suna almuntasir. Don haka yace Allahumma yani inni maghlubun fantasir. Haka annabi Nuhu yace an cuce ni, an ci zarafi na, fantasir, ka neman mu haƙƙina, ka sa ka bani nasara. Don haka sai ya faɗi buƙatan shi. To haka kai ma ka faɗi buƙatunka. Ya Allah, kai ne mai jin kai, mai tausayin bayi. Ya Allah, kai ne shafi, Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, Allahumma anta shafi la shifa illa shifa'ak, kai ne mai bada waraka, ba wata waraka sai taka. Allahumma rabban nas idhhab al ba's washfi anta shafi la shifa illa shifa'ak. Ka bada waraka, kai ne mai bada waraka. Kenan ka ambaci bukatunka, sannan ka kira sunan Allah subhanahu ta'ala wanda ya dace da wannan bukatun taka. Ba kawai ka dinga kiran sunan Allah subhanahu ta'ala a tsura ba. Wannan shine bautawa Allah subhanahu ta'ala da sunaye ne kirawawa. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Qul ud'u Allah aw ud'u ar-rahman ayyamma tad'u. Allah subhanahu ta'ala yana da sunaye kyawawa, ku kira shi da su, ku kira shi da su, ku bauta mashi da su, ku nemi agajin su da wannan sunan. Haka ku ke Allah ko kira sunan Allah subhanahu ta'ala ko kira sunan Rahman, duka sunaye ne na Allah subhanahu ta'ala wanda suke kyawawa, kuma Allah subhanahu ta'ala zai karɓa muku. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. A fage na kiran sunan Allah subhanahu ta'ala, domin muna akan maganar sunan Allah subhanahu ta'ala wanda yake da alaka da bauta ta Allah subhanahu ta'ala da sunayen shi da sifofin shi. Allah subhanahu ta'ala ya faɗa mana cewa Allah yana da kyawawan sunaye. Sannan kuma sai ya faɗa mana cewa wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Idan bayina suka tambaye ka a kaina, ka faɗa musu cewa ina kusa da su. Malamai suke cewa duk inda Allah ta'ala aka tambaye annabi yake cewa qul yas'alunaka anil mahid qul huwa adha, yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun wa manafi', yas'alunaka madha yunfiquna qul al'afu, yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqit. Ma'ana duk abin da aka tambaye manzo Allah sallallahu Allah zai ce ka ce musu kai ne kaza, domin ya nuna mana Allah ta'ala ya nuna mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine wato wasita, shine tsakaninka da Allah subhanahu ta'ala wajen hukunce hukunce da shari'a. Duk shari'an da za a yi idan ba ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to wannan shari'an banza ce, ba a karɓanta, sai ta biyo ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da aka zo wa idza sa'alaka ibadi anni, Allah bai ce qul fa inni qarib ba, sai ce fa inni qarib. Idan bayina suka tambaye ka ya za su kira ni, ya za su roƙe ni, ka ce musu ina kusa. Ujibu da'watad da'i idza da'an, bai ce qul ka ce ba, ba sai ka ce ko idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib mubasharatan, ina kusa tare da su. Ujibu da'watad da'i idza da'an, ina karɓa kiran mai kira idan falyastajibu li, su nemi karɓawa ta, su nemi karɓawa ta, zan karɓa musu. Don haka ƙofar Allah su ta'ala buɗe take, ba wani wanda zaka ce sai shi zai yi maka addu'a. Allah yana so kai da kanka ko da yaushe ka dinga kiran shi sai ya karɓa maka. Ba ka ce wane maka addu'a ka je ka kwanta ba, kai me kake yi? Shi yasa wata ta zo wajen wani malami da ɗanta yana cikin rashin lafiya, ta ce kai ma addu'a ya samu, ce ke kika fi cancanta ki mishi addu'a, domin ke ka san ya Allah ki kaskantar da kai. Addu'a tana buƙatar kaskantar da kai da koma zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. Kai za ka yi shi domin me? Domin Allah subhanahu ta'ala ya karɓa maka wannan addu'a, ka kaskantar da kai. Don haka kai ka fi cancanta da ka roƙa Allah subhanahu ta'ala buƙatunka. Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ganewa, ya shirya da mu, a saurare mu a shirin na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أختاه هام السمت في مغناك، وتسامت الأخلاق في مرآك، ولبست بالإيمان من حلال التقى تاجا يضيء لك دروب علاك. أنت النسيم يروح في أفيائنا، قد عطر القرآن نهج هداك.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.